مجيد. رضيت بالله رب محمد نبي وبالإسلام دين. To, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. A kamar da aka shirya, gobe shine ranar Arfa, yawmu Arafa, mafi darajar rana. Kamar yadda daren Lailatul Qadari shine mafi darajar dare, to ranar Arfa ita ce mafi darajar rana. Rana ce da Allah yake yin gafara ga waɗanda duk suke da rabo. Allah ya sa muna ciki. Musulmi suna filin Arfa wanda suke aikin haji, wanda ba samu damar zuwa ba kuma an sunnanta musu abu biyu: yawaita kabarbari da addu'a da zikiri da kuma yin azumin ranar Arfa. Wanda ya azumi gobe ranar Arfa kuma Allah ya taimake shi azumin na ya zama karɓaɓɓe, to za a kankare masa zunubi na shekara 2, shekara da ta wuce da kuma bonus na shekara mai zuwa. Kuma dama abin da muke so kenan, mu yi wani aiki ko dai a ƙara ma daraja ko a sarya maka da zunubi. Abin da mutum yake buƙata a rayuwarsa kenan, a baka ko a yafe ma, a baka lada ko kuma a yafe ma laifi. Duk kuma ayyukan alheri zaka ga akan wani abubuwan guda biyu suke tafiya: aikin da zaka yi ka samu lada da kuma aikin da zaka yi a yafe ma zunubi. Wani aikin ma tare suke. Yanzu kamar mai tafiya masallaci, in ya taka kafa ɗaya sai a bashi daraja, in ya taka ta ɗaya sai a kankare masa zunubi. Kamar mai ɗawafi, shi ma haka yake. In kana ɗawafi, duk in kai haka da kafarka sai a ɗaukaka darajarka, in kai haka sai kuma a sarya ma da zunubi. Haka za ka yi, haka gama ɗawafi. Zagayen nan da ake yi, duk taku ɗaya ba iska yake tafiya ba. Saboda haka duk wanda yake da hali, yake da lafiya, yake da lokaci, zai iya ya zama ya azumi gobe. Alhamdulillah. Dai kuma la sulbalu ya azumi gobe wanda yake da hali. Sannan kuma a yawaita zikiri da kabarbari, musamman kuma addu'ar ranar Arfa. Ma'ana taken da ake wa Allah ranar Arfa shine la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dama wannan zikirin muna yin 100 da safe, 100 da yamma kullum. To yau kuma ga ranarsa ta zo. Kaga mutum sai ya ta dubu dubu ke ta dubunnai ba iyaka, kai ta yi la ilaha illallah. Da haka gobe ba ranar gulma bace, ba ranar hira bace, ba ranar yi da mutane bace, ba rana ce da za a zauna ana musu ko ana jayayya ba. Kamata ya jikinmu ya dinga nuna cewa jiya fa da yau ba ɗaya bane, yau da gobe ba ɗaya bane. Sannan daga ranar Arfa, jibi shine ranar sallah. Ranar sallah kuma abu biyu ake yi. Kamar yadda ake ranar Arfa a shagala da girmama Allah, a shagala da ambaton Allah da yaban Allah da yin azumi ga wanda ba sa filin Arfa, wanda suke Arfa kuma suna can suna tsayuwa Arfa. To jibi kuma yawmul hajjil akbar, ranar babbar sallah. Shi kuma abu biyu ne: yin sallar Idi da kuma yanka abin layya. Ai sallar Idi, a yanka abin layya. Ana so ranar Idi mutum ya yi wanka, ya gyara jikinsa, ya nemi tufafi ko sababbi ko tsofaffi da iwanke, ya ci kwalliya, ya ci ado, da yara da mata, kowa so ake a tafi filin Idi gaba ɗaya. Shi ranar Idi ba rana bace da a'a, da yara da mata da tsofaffi da 'yan mata da matan aure da amare, duka so ake a ranka ya gaba ɗaya a cika Idi. Kowa ya ci kwalliya, ya ci tsafta. Har matan da suke al'ada an ce su ma su zo, amma a aje musu gurin da za su zauna, su suna kallo kawai. Addu'an da ake yi da kabarbarin da ake na alheri ya sauka a kansu. Sannan in gurin ba nisa inda mutum za shi, an fi so ya tafi a kafa, yana tafi yana kabarbari: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. In za a dawo kuma a dan canza wata hanya wajen dawowa: Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Shi za a yi ta yi ha je filin Idi. Wasu sun ce za a yi tahiyatul masjid. Wannan shine ra'ayin Sheikh Muhammad bin Salih Uthaymin, cewa shi ma filin Idi daidai yake da masallaci, so in an je kafin a zauna a yi sallah raka'a biyu.
Wannan shine fatawar shi Muhammad bin Salih Usaimin. Wasu malaman kuma suka ce a ka je kawai ka zauna, da ka je ka shimfiɗa dadduma ka zauna, kai ta yin kabarbari, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu, kai ta yi. Ba kuma jami'i ake ba, kowa nasa yake ta yi, wani ya da ƙarfi, wani ya hankali, wani ya huta, wani ya ɗora. A je ji sautin kabbara ya cika gari kawai, har zuwa lokacin da liman zai fito. Za a yi sallah raka'a biyu kamar yadda muka saba sallar idi. Raka'a farko za a yi kabbara harama, an yi kabbara harama kuma za a yi kabarbari guda bakwai, Allahu akbar, a faɗa Allahu akbar, sannan a yi karatun Fatiha da Suratul A'la. Raka'a ta biyu, bayan an dago, a yi kabarbari guda biyar, a yi karatun Fatiha da Suratul Ghashiya. Gana aka yi sallama, sai liman ya tashi ya yi huɗuba. A cikin huɗuban na ana so ya kira mutane su ji tsoron Allah, ya faɗa musu halin da ake ciki a duniya ko a gida na sallah da sauransu. Daga nan kuma kowa sai ya koma gida, wanda yake da hali ije yanka ragonsa ko sansa ko raƙuminsa. Kuma kowa ana so ya layya in yana da hali. In dai kana da hali kai layya, akwai lada sosai a cikin yin layya. Ka ko mutum ce sai yana da aure, saurayi ma in yana da kuɗi zai yi layya. Daga mutum ya sai waya ta 300,000, ya sai gilas na dubu kaza, ya sai sikiuta ko wane ne ɗayan lefan na kaza na kaza, in ka tattara sai ka ga ya haɗa wajen miliyan 1 yana hawa. Amma kuma da ai magana layya sai ce to ni na da aure ne. Wa gaya ma sharaɗin layya sai da aure? Hali ne da wadata, in kana da shi kai, kuma za ka samu lada in kayi. Ƙauli rajihi shine yin layya ba wajibi ba ne, amma sunna ce mai ƙarfi. In kayi akwai lada, in baka yi ba, ba alhakin da za a baka. Ko da kana da halin ka ƙi, ba alhakin da za a baka, amma dai baka kyauta ba ne kawai. Tunda ai in baka yi ba ɗin, ai zaka je ka ga na wani ka ci. Wataƙila ma wani ya baka ɗan kaɗan ya ɓata maka rai. Wani ma daga nan zai zuciya ya ce iye, ni ma fa ina da halin da ko sa zan iya yanka, amma aban yanka biyu. To kai yanka biyun ka yanka mana, kai ka ba wani yanka biyun. Saboda haka inda hali mutum ya yi layya. Sannan akwai wani abu da ake kira ruguntsimin sallah. Za ka ga wasu sun mai da ranar sallah ma kamar rana ce da aka samu yanci a jiya abin da aka ga dama. Samari da 'yan mata, ka ji ana ta sanarwa gidajen rediyo akwai rugun tsimi, akwai biki, an gayyato wani mawaƙi ko wani jarumi zai zo, za a yi shagulgula. Wai ranar sallah da ake cewa litukabbirullah, za a yi kabarbari, Allah ya ce hukunkuna za ku yi shagali, shagali da kabarbari. Kaga an musanya. Allah ta yi ai ta cewa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamdu, litukabbirullah wazkurullah fi ayyamin ma'dudat. Ku ta ambaton Allah, Allah yake so. Amma sai aka hasso ake ma bayan sallolin farilla daga asuba ta gobe, duk sanda aka gama sallar farilla sai liman ya zaga ce Allahu akbar, Allah, ai kabarbari, a kabarbari, sannan sai a tsaya kuma sai kowa ci gaba da tasbihinsa. Daga an yi sallah asuba ake fara azahar, lasar, magariba, isha, asuba, sai an kwana 2 zuwa 3 ana haka. Kun ga ashe kenan masu 'ya'ya, masu mata, masu yan uwa, masu kannai, sai an lura. Kuma mafi yawan shegantaka da lalata 'yan mata duk a ranar sallah ake. Don wasu ranar sallah ba sa sa ido akan 'ya'yansu, gani suke kamar ranar halacci. Da yawa lokacin da muna hisba, in aka samu yarinya da ciki, in aka tambaye ta ina aka muke, ce ranar sallah. Ranar sallah a cikin shagulgulan sallah ne da rugunsumin sallah aka ruguntsuma mata ciki. To kaga akwai matsala, dole ka sa wa kanwarka ido, ke kan ganki da wani saurayi ranar sallah. Sai ga yarinya ta ci kwalliya, ina za ki? Zan je ɗakin saurayi na, ko za mu je biki, ko za mu je kaza. Uba ce to Allah ya kiyaye hanya, sai kun dawo. Uban kirki zai faɗa haka? A tafi yawon sallah, gantalin sallah. Da zumunta ake, a haɗa yara da babba su je su gaishe da dangi, a yi zumunta. Ba su ake saki su tafi inda za su ba. Ko gurin wasanni da ake barin yara su je, to sai an haɗa su da babba. Saboda wasu da wannan damar suke ganin kun sako 'ya'yanku kuna zaune a gida, masu satar yara.
Kun ga dai yadda Inyamurai suka sace mana 'ya'ya ɗaruruwa. Har yau Allah ne ya san adadin yaran da aka sata a Afirka, a arewacin Najeriya. Sun je sun juya sun mai da su Kiristoci, suna musu training ɗin yaƙi. In an tashi ɓallewa, waɗannan za su sa mana a gaba. In mun kashe su, mun kashe namu. In sun kashe mu, sun kashe namu. Wani strategy ne na yaƙi. Duk wannan yaran da aka yi ta sata. To kuma ranar sallah aka fi sace su. Mai wasa da ɗan biri zai zo ya kwashi gayya, yara su bi kallon ɗan biri, wani daga nan ya ɓata. Mai kura ya zo ya kwashi yara, a tafi gidan zoo, a tafi park, a tafi kaza. Duk da za a yara haɗa su da babba, yanayi yana kallon su. Yanzu wata kawai shiga ta za ta siyayya, ta je wata ga askirim, ta hau tana so ta sai askirim, ‘ya'yanta guda uku suna tsaye, wani ya zo ya awon gaba da su. Ta su askirim, ina kuke? Aka bata da askirim, ba a ga yara ba har yau. Shiga kawai. Maimakon ta ce yaran su shiga, ita ta tsaya ko ta shiga da su. To yanzu ‘ya'ya tsada gare su, sace su ake yi. Sai mun sa ido ko mun yi addu'a. Allah ya raba na gari da mugu. To ranar sallah duk aka fi yin wannan sakacin. To da iyaye sun shagala da cin tuwon sallah da yanke-yanke da nama, yara su ta wasa, su ta tafiya, ba a lura, ba a sa ido. Yara sun hautsi ne da na gida da na waje. Mugaye kuma suna kallon ina ne aka iyaye ba sa kallo, sai su zo gurin. Kuma sai an tuntuɓi yara, duk wanda baka san shi ba kai baka alewa ko ruwa ko lemo ka sha. Ana zuba wani abin da da yaro ya sha sai hankalinsa ya gushe, sai a ɗauke shi a sa a mota, ba zai ƙara magana ba sai inda aka kai shi. Daka yara, ku masu kwaɗayin tsiya, kun ji abin da na faɗa ko? Kada wani ba ku san shi ba ya ba ku alewa, ku ce mun ƙoshi. Kai ku karɓa yara ku ce sa ce a iya mu san ce kan mu sha alewa kowa. Kai waye tukunna ma? Kai ba malam ba, kai ba baba ba, kai ba makoci ba, kawai ka ba mu alewa, mun san me ka sa a jiki. To mugaye suna nan, ko ne ya ce zo ka shiga motar nan kai ku can gurin. Kai yara ina za ku? Za mu wasa, to ku zo ku shiga mota. Ga yara da son shiga mota. Shikenan wani ya danna da motar ya fesa wani turare a ciki, shikenan duk sun suma. Shikenan sai ka ji ana cewa ba a ga yaron nan ba, ana cigiya a masallaci wanda ya ga yaro mai riga kaza da koriyar riga, ashe an kai shi Enugu. Shi ne. So mu sa ido, maƙiyanmu suna nan suna so su amfani da sallah. Sannan mu ta addu'a Allah ya sa a yi sallah lafiya a gama lafiya. Kada wani ciwo ya barke, kada wata musiba ta afku, kada 'yan ta'adda su yi amfani da wannan dama su yi ta'addanci. Allah sa a yi sallah lafiya a gama lafiya cikin nasara, kuma abin da ake samu na alheri a wannan lokuta Allah ya sa muna da rabo. To shine faɗakarwa. Assalamu alaikum. Inda mai tambaya ɗaya biyu sai min babu sai mu addu'a, sai kuma mu hutu sai bayan sallah. An ci ka daga hannu.
Ita sallar idi, ita ma tana da falala kamar sallar Juma'a da za a ce idan wanda ya fara zuwa a sa'i na farko za ka
A ita ba wannan. Ita ba ce kamar yadda aka faɗi Juma'a wanda ya fara zuwa ya yi sadaka da raƙumi, saniya, saniya, ha kai kwan kaza. Ita ba ta da wannan. Kawai ka zo da wuri dai don ka samu guri. An ce sabai da sun yi sallah asuba sun shishirya, sun yi wanka, sun shirya 'ya'yansu da matansu, sai su taho da wuri domin su samu isasshen lokaci da za a yi takabbara kafin liman ya zo. Wani gwada sai har yanzu liman bai zo ba, yana zaune yana hira a majalisa, sai lokacin idin ya kusa sannan sai kaga an cika. Duk so ake a zo a cika da wuri. Zaman da ake ba asara bane wannan, ta Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, lillahi alhamd, ai ta yin takabbara. Wagado ala, wannan ayar ka ga ba ta da alaka da gurin. Ita asali ta yi magana ne akan waɗanda suka buga sammako su je su sare gonar, su tsinke 'ya'yan itacensu domin kada talakawa su samu. Babansu ne ya saba duk sanda zai tsinke 'ya'yan itacen gonarsa sai ya gayyaci talakawa su zo, sai a raba uku. Kaso ɗaya iyalansa, kaso ɗaya ya sadaka, kaso ɗaya kuma a mai da shi iri wanda za a shuka shekara mai zuwa. Da ya mutu sai 'yansa suka ce su ba su ci gaba da wannan al'adar babansu ba, su da daddare ma za su yi girbi. Suka shirya da daddare suka tafi za su yi girbi. To shi ne kafin su zo Allah ya ruguje gonar gaba ɗaya, ƙone ta ƙurmus. Fa tafa alaiha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kasarim.
Fatana da musbihin anugudu ala harsikum in kuntum fantalaqu wa mitan Allah ya dukhulanna al yawma alaikum miskin. Kakko wani talaka ya shigo yau. Allah ya ce to za ku sha mamaki kuwa. Suka tara ta ne, suka ce wai ko nan ne ko mun ɓace hanya ne? Suka ce ita ce rowar da kuka shirya za ku yi a ranku da yasa Allah ya ba ku darasi. Ya babanku yana aikin alheri, ku gada ku zo ku lalata. Kaga wannan ƙalubale ne ga waɗanda suke gadan ubansu. Babansu yana sadaka, yana kyauta, yana alheri, da an raba gado sai su ce su fa ba babansu ba ne. Suka kowa ƙara zuwa ƙofar gidansu. Wani tuwon shinkafa ma yake yi ranar Juma'a, ai wake da shinkafa, ai dan wake, ai gurasa, ai waina. Kuma uban ya gaya musu, in na mutu ku ci gaba da wannan aikin, talaka suna samun abinci a gurin nan. Yana rasuwa suka daina. Sai Allah ya jarabce su, duk kuɗin da aka ba su mai yawa kowa nasa ya lalace. Suka da su ma waina suke nema. In ana rabon waina su ma layi suke shiga. Yasa an ka zo ka tar da iyayenka suna abin arziki, ka ɗora a kai. In suna abin tsiya, ka gyara musu. Da wannan shine. To muna fata alheri. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka.